Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a shirinmu na dare, ga kanun labarin. Rundunar sojin Barkhane wadda Faransa ke
Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 31 da kuma 41.
Nura Ado Suleiman.
Masu sauraro, barkanmu da fiya, ga kuma kanan labarin duniyar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yaƙin da Rasha ta kaddamar kan Ukraine ya tilasta wa mutane fiye da miliyan 2.5 gudun hijira. A Mali, 'yan ta'adda sun kashe gwamman fararen hula da 'yan sa kai a yankin Manaka da ke arewa maso gabashin ƙasar. Yayin da a Najeriya za a ji cewa rahotanni sun daga jihar Kebbi sun ce akalla yara ƙanana guda bakwai ne suka rasa rayukansu sakamakon turmutsutsun da aka samu a dalilin fargabar fuskantar harin 'yan bindiga. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce fiye da mutane miliyan 2.5 sun tsere daga Ukraine tun lokacin da Rasha ta kaddamar da yaƙi kan ƙasar a ranar 24 ga watan Fabrairu. A gefe guda kuwa, ofishin kula da ayyukan jinƙai na Majalisar ta Ɗinkin Duniya ya ce akalla mutane miliyan 1.850 ne suka rasa matsugunansu a cikin ƙasar ta Ukraine sakamakon yaƙin da suke gwabzawa da Rasha. To, mataimakiyar firaministan ƙasar Ukraine Irina Vereshchuk ta ce harin da Rasha ke kaiwa kan Mariupol ya hana aikin kwashe 'yan gudun hijira daga birnin mai tashar jiragen ruwa. A cikin wani jawabi da ta yi ta kafar bidiyo, ta ce an samu nasarar kwashe wasu mutane akalla 1,000 daga ƙauyen Vorzel da ke Kiev, babban birnin ƙasar ta Ukraine. Bayanai dai sun ce sojin Rasha da suka dakatar da wasu motocin bas na mutanen da ke ƙoƙarin tserewa daga yankin Kiev sun yi wa birnin Mariupol ƙawanya a yanzu haka. Kawo yanzu fararen hula 1,582 suka rasa rayukansu a Ukraine tun bayan farmakin da Rasha ta kaddamar kan ƙasar. Corona a yankin. Wannan na zuwa ne a yayin da gwamnatin ƙasar ta China ke ƙoƙarin ganin ba a bar annobar ta sake fantsama cikin ƙasar ba da ma ƙasashen ƙetare, kasancewar a yanzu haka an ɗan fara samun sauƙin ta. Changchun, babban birnin lardin Jilin, na da yawan kamfanoni da kuma masana'antu da yawan hada-hada. Amma yanzu an umarci mutane da su ci gaba da aiki daga gida, sai dai za a riƙa barin mutum guda a cikin iyali ɗaya da ya riƙa fita domin sayo kayayyakin buƙata bayan kwanaki 2. Majiyoyin tsaro a Mali sun ce 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi sun kashe fararen hula da 'yan sa kai da dama a yankin Manaka da ke arewa maso gabashin ƙasar. Bayanai sun ce mafi yawan waɗanda suka rasa rayukan nasu tsaffin mayaƙan 'yan tawayen ƙungiyar MSA ne da ke fafutukar neman ɓallewar yankin Azawad. MSA dai wata ƙungiya ce da ta kulle yarjejeniyar zaman lafiya da gwamnatin Mali tun a shekarar 2015 a birnin Algiers. Kuma tun a wannan lokaci dakarun ƙungiyar ne ke kula da sha'anin tabbatar da tsaro da kuma kare dukiyoyin jama'a, yayin da a hannu ɗaya ake yawan samun artabu tsakaninsu da 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi a yankin da ke kusa da iyaka da jamhuriyar Nijar. Wani jigo a ƙungiyar 'yan tawayen ta MSA, Musa, ya ce an kashe 'yan sa kai 20 da kuma wasu fararen hula akalla 40 yayin da wani zababben wakilin jama'a a yankin na Manaka ya ce adadin mutanen da suka rasa rayukansu cikin wannan makon ya zarta 100. To, wasu da ake zargin mayaƙan 'yan ta'adda ne sun kashe mutane akalla 10 a wani hari da suka kai a wani filin haƙar zinare da ke arewacin ƙasar Burkina Faso. Wata majiyar tsaro a ƙasar ta ce ma'aikatan mahaƙar zinaren Tondobi da ke kusa da iyaka da Nijar sun fuskanci wannan tashin hankali ne a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. To, a Najeriya kuwa, ƙananan yara bakwai sun rasa rayukansu, wasu mutane da dama kuma sun jikkata sakamakon turmutsutsin da ya faru a ƙauyen Shimfiɗa da ke karamar hukumar Jibiya a jihar Katsina. Wani mazaunin yankin da muka tuntuɓa ta wayar tarho ya tabbatar mana da aukuwar lamarin, inda ya ce mutanen sun shiga tashin hankalin ne sakamakon fargabar harin 'yan ta'adda da ke wato harin da 'yan ta'adda ke shirin kai musu, abin da ya tilasta musu ƙoƙarin tserewa a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Majiyar tamu ta shaida mana cewar 'yan bindigar sun samu ƙwarin gwiwar afka mazauna ƙauyen na Shimfiɗa ne bayan da aka janye sojin da ke cikin rundunar haɗin gwiwa ta jami'an tsaro da ke yankin.
Gungun 'yan bindigar sun fara kora mata kenan suka hango jerin gwanon motoci da suka zaci na jami'an tsaro ne, abin da ya tilasta musu tserewa. Wani mazaunin yankin na garin Najibiya ya kuma shaida mana cewar a halin yanzu kimanin mutane 10,000 sun tsere daga garin saboda fargabar hare-haren na 'yan bindiga. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar Habasha ta ce akalla fararen hula 750 aka kashe a yankunan Amhara da Afar na ƙasar a kusan tsakiyar shekarar 2021 da ta gabata. Rahoton ya kuma bayyana keta haddin ɗan adam da cin zarafi da azabtarwa da kuma ɓacewar mutane a yankunan guda biyu. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar ta Habasha ta ce fararen hula akalla 403 suka mutu, 309 kuma suka jikkata sakamakon hare-haren jiragen yaƙi da kuma na jirage marasa matuƙa tun bayan da 'yan tawayen Tigray da ke yaƙi da gwamnatin ƙasar suka ƙaddamar da harare akan yankunan da ke makwabtaka da su a arewacin Habasha a cikin watan Yulin shekarar da ta gabata. An saurari waɗannan labarun duniyar daga sashen Hausa na RFI, yanzu kuma za mu je ga shiri na gaba. Masu sauraro, Nura Ado Suleiman ke muku maraba cikin sabon shirin Mu Zagaye Duniya, wanda ke bitar wasu daga cikin muhimman labarai ko rahotannin da suka fi ɗaukar hankali a makon da ya ƙare daga sashen Hausa na Radio France International, RFI. Cikin shirin na wannan lokaci za a ji yadda 'yan bindiga suka kashe mutane fiye da 60 a jihar Kebbi da ke Najeriya, kwana guda kuma bayan wannan ta'addanci. Gungun 'yan bindigar suka sake kashe jami'an tsaro 19 da ke tawagar mataimakin gwamnan jihar. A jamhuriyar Nijar kuma, mayakan Boko Haram ne suka kashe mutane fiye da 20 a yankin Difa, yayin da a gabashin Turai da ake ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin sojojin Rasha da Ukraine, shugaba Vladimir Putin ya amince da shirin yin amfani da mayakan sa kai domin gaggauta samun nasara kan yaƙin da ya kaddamar. Shirin zai fara ne daga Najeriya, inda a farkon makon da ya kare 'yan bindiga a wasu ƙauyukan jihar Kebbi suka kashe 'yan sa kai fiye da 60 yayin wani artabu tsakanin su a farmakin da suka kai kan jama'ar garin Anene da ke karamar hukumar Sakaba. Shaidun gani da ido sun ce 'yan bindigar sun shafe fiye da sa'o'i akalla 10 a cikin garin na Anene, suna bi gida-gida tare da kwacen dukiya kama daga awaki da tumaki da sauran muhimman kadarori, kamar yadda Muhammad Danjuma Manga, wani mazaunin garin da harin ya faru akan idonsa, ya mana ƙarin haske.
Da safe around 10:15 muna gida ƙauye Anene, just 5 kilometers away to Biri, sai muka ji an ce barayi sun shigo. Ina batun in hito cikin gida kawai sai na ga masu sukansu suna ta wucewa. To tun daga wannan lokacin da barayin suka hito, misalin karhe 10 da minti 15, ba su bar yankin mu ba sai around karhe 8:30 na dare. Kuma tun da suka shigo, operation kawai suke ta yi har wannan time din. Duka gidajen mu gaba ɗaya they unlock them, sun faffashe muna gidaje, sun canye muna kaji, awakin mu da shanayen mu duk sun gargada sun wuce da shi.
Kamar mutum nawa suka kashe?
A yanzu dai akalla yanzu an samu mutum 66.
Gawarwaki.
Kuma it's only mutane biyu ne kawai daga Sakaba, saura Danko Wasagu, Zuru and Niger, da Rijo. 'Yan sa kai. Akwai kuma, amma akwai wasu 'yan individual da suka kashe mutum.
To kwana guda bayan wannan tashin hankali ne kuma mataimakin gwamnan jihar ta Kebbi, Kanal Sama'ila Yombe Dabai mai ritaya, ya tsallake rijiya da baya a wata mummunar arangama da tawagarsa ta yi da 'yan bindiga ƙauyen Kanya da ke karamar hukumar Danko Wasagu. Bayanai sun ce 'yan bindigar da yawansu ya kai kimanin 200 sun yi wa tawagar mataimakin gwamnan da kuma ta shugaban barikin sojoji da ke Zuru kwanton ɓauna ne akan hanyar da suke bi, inda kimanin jami'an tsaro 19 suka rasa rayukansu, yayin da su kuma suka halaka 'yan ta'addar kimanin 70. Ga dai kaɗan daga cikin bayanan mataimakin gwamnan jihar ta Kebbi.
Irin ilimi na tsaro, sai na ga su sun yi amfani da mutanen Kanya, sun shigo cikin mutane kamar ma 'yancin kasuwa da sauransu, suna laƙe da bindigoginsu. Sai na ga idan na ce zan tsaya, za mu tsaya cikin gari, ba ƙaramin ta'adi ne za a samu ba. Shi CO ɗin muna tare da shi, neman shawara, sai muka fita bayan gari, sai muka jawo su kenan, mun raba su da public. To nan ne inda kusa da asibitin da Bala Na Allah gina, akwai wani wannan nan itatuwa da aka yi shuka. To nan ne muka laɓe, Mu ga shin su wane ne wannan, za a iya kan musu ko yaya ne za a yi. Duk sa'ilin da muka yi wani tunani na tabbatar da mutanen kan an gadin su, faɗan sai karuwa yake. Daga kukan bindiga misali na mutane 20 ya kai har ya kai 100, ya kai 100 da har dai ya yi overwhelming, ya yi yawa. Shi ne ma shi shugaban sojin wurin ce duk abin da za mu yi mu fita, duk motoci suna fuskanta hanyar Wasagu. Da ce mu da waɗanda suke kusa da motar su shiga mota su fara tafiya, mu fara tafiya ɗaya da ɗaya, ba gaba ɗaya ba. In muka ce motocin duka za mu gudu shiga gaba ɗaya, to kuma mun presenting target. Allah dai ba mu wannan fasaha har muka tsiyaye wurin.
To a jamhuriyar Nijar, cikin makon da ya kare mayaƙan ƙungiyar Boko Haram suka kai jerin harare har guda uku a cikin daren ranar Litinin wayewar garin Talata, inda suka kashe mutane akalla 22. Daga birnin Yamai kuma wakilinmu Baro Arzika ya aiko mana da ƙarin bayani.
'Yan ƙungiyar Boko Haram ne ake kyautata zaton sun kai wannan jerin hare-haren har guda uku. Da farko a garin Lada da ke da nisan kilomita 3 kudancin garin na Difa, inda rahotanni suka ce sun kashe mutane 11. Sannan a cikin karamar hukumar Geskeru da ke yankin gabas ga garin na Difa, sun kai hari na biyu ne a garin Fiyego, inda suka kashe mutane shidda. Kana hari na uku an kai shi ne a garin Garwa, inda suka kashe mutane biyar. Sannan a yanzu haka akwai wasu mutane da dama da suka jikkata, waɗanda kuma ke kwance a asibitin garin Difa ana yi musu magani. Rahotannin sun kara da cewa maharan sun zo ne a ƙasa, akasin a cikin motoci da babura da suka saba amfani da su a can farko. Hukumomin jihar ta Difa dai sun tabbatar da aukuwar lamarin, inda sakatare janar na fadar gwamnan jihar ta Difa, Malam Hambali Boy, da na tuntuɓa ta wayar salula, ya shaida mini cewa a jimirce cikin hare-haren guda uku mutane 22 ne aka ƙididdige waɗanda suka rasa rayukansu. Tuni dai aka yi jana'izar mamatan, kuma nan zuwa gaba gwamnan jihar ta Difa, Malam Isa Lemin, zai je garuruwan da aka kai hare-haren domin jajantawa da yin ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwan waɗanda suka rasa rayukan nasu. Baro Arzika, Niamey, RFI.
A dai jamhuriyar ta Nijar, a makon da ya kare babban sakataren ƙungiyar ƙasashen musulmi ta duniya OIC, Hussein Ibrahim Taha, ya gudanar da ziyarar aiki ta kwanaki 2, inda ya tattauna da mahukuntan ƙasar akan matsalolin tsaro da na ƙarancin abinci. Har wa yau wakilin namu Baro Arzika daga birnin na Yamai ya aiko da wannan rahoton.
Ita dai wannan ziyara da sakatare janar na ƙungiyar haɗa kan ƙasashe musulmi na duniya OCI, Hussein Ibrahim Taha, ya kawo a nan Nijar na daga cikin wani rangadi ne da yake yi a cikin wasu ƙasashen yankin tafkin Chad da kuma na Sahel, inda tuni ya yi irin ta a ƙasar Chad da kuma ƙasar Kamaru, kafin daga nan Nijar ya wuce ƙasar Senegal. Ambasada Abubakar Adamu babban jami'i ne da ke kula da harkokin Afirka ofishin ƙungiyar ta OCI da ke Jadda, ƙasar Saudiya.
Secretary General ya zo nan Niger don ya hadu da president da prime minister da minista ɗin harkokin waje don a an tattauna bisa harkokin da ke faruwa a cikin region din Sahel da Lake Chad Basin. Akwai matsaloli da yawa da suke faruwa.
Yayin ganawar da ya yi da shugaba Muhammad Bazoum, sakataren ƙungiyar ta OCI Hussein Ibrahim Taha ya tabbatar da cewa sun tattauna ne akan maganar tsaro, zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa.
Il n'a pas plu dans toute cette région de l'Afrique.
Ya ce a nazarin da suka yi, matsalar ƙarancin abincin ta samo tushe ne daga ƙarancin ruwan saman da aka samu shekara bana. Dalili kenan ya ce a ranar 23 ga wannan watan na Maris, ministocin harkokin waje na ƙasashe mambobin ƙungiyar za su yi wani taro a Islamabad, ƙasar Pakistan, inda ya ce wajen wannan taron za a buƙaci ƙasashe masu hali mambobin ƙungiyar su taimaka ko dai da kayayyakin abinci ko kuma da kuɗaɗe. Baro Arzika, Niamey, RFI.
To idan shirin ya koma ga Najeriya kuma, wakilinmu a jihar Borno Bilyaminu Yusuf ya haɗa mana rahoto ne kan sakamakon binciken hukumar da ke sa ido kan ayyukan ta'addanci a duniya, wato Global Terrorism Index, wanda ya nuna cewa an samu sauƙin hararen ta'addanci a Najeriya da akalla kashi 72 cikin 100 a shekarar da ta gabata.
Abin da ya sa a yanzu ƙasar ta koma matsayin ta shida daga ta uku a tsakanin ƙasashen da suka fi fama da matsalar ta'addanci a duniya.
Wannan rahoto wadda hukumar kula da ayyukan ta'addanci ta duniya ta fitar ya ta'allaka samun nasarar da ake yi wajen samun raguwar hare-haren ta'addanci a Najeriya da kuma mutuwar shugaban Boko Haram Abubakar Shekau da kuma ƙoƙarin da jami'an tsaron Najeriya ke yi wajen yaƙi da ɓangaren mayaƙan Boko Haram. Na tambayi Malam Atiku Galadima, wani mai sharhi kan harkokin tsaro a Najeriya, ko an samu nasarar yaƙi da ta'addanci a shekarar da ta gabata?
A bayyane yake a yi cewa an samu sauƙin ta'addanci a yankin arewa maso gabas. Idan ka duba, an jima ma ba a samu hari akan hanyar Maiduguri to Gamboru Ngala ba, ƙoƙari da sojoji suke yi. Sannan kuma Maiduguri to Damaturu shi ma babu wannan tashe-tashen hankali. Da kuma ba a sati ɗaya ba a tare da an tare hanyar an yi awon gaba da fasinjoji.
To sai dai a wani ɓangare rahoton ya nuna cewa hare-haren da ƙungiyar ISWAP ke kaiwa a ƙasar sun ƙara ƙarfi fiye da wadda Boko Haram ke kaiwa. Madu Abubakar wani ɗan asalin jihar Borno ne kuma ya bayyana ra'ayinsa kamar haka.
Gaskiya sai in ce ya ragu, ya ragu, ya ragu, kai raguwa ma sosai, don mu muka san ko muke ganin abin da da yake faruwa da kuma yanzu halin da ake ciki.
To sai dai a cewar Adamu Aliyu Ungulde, wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, ana samun sabon nau'i na ayyukan ta'addanci a sassan birnin Maiduguri.
An samu ci gaba domin kuwa batun ta'addanci ya ragu, amma a hannu ɗaya za mu iya cewa kamar ɓadda salo ne ko an canza ɓadda saurin. Yanzu ɓangaren ta'addanci da aka sani da bindiga da sauransu ya yi sauƙi. Kuma yanzu a cikin Maiduguri akwai wani abu da yake faruwa, shine an dawo batun garkuwar jama'a domin neman kuɗin fansa. Wancan ɓangaren ya yi sauƙi, amma wannan hannun kuma akwai matsala.
Al'ummar wannan yanki da suka fi fama da wannan matsala sun yi fatan cewa wannan nasara da aka samu za ta ɗore da zai kai ga an samu wanzuwar zaman lafiya da zai kai jama'a su koma harkokinsu na yau da kullum. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To shirin mu zagaye duniya zai karkare bitar wasu daga cikin muhimman abubuwan da suka auku a Najeriya ne da batun siyasa. Inda a farkon wancan makon tsohon shugaban ƙasar Olusegun Obasanjo ya bayyana cewar ya dace a ɗaure wasu daga cikin mutanen da ke neman tsayawa takarar kujerar shugabancin ƙasar a shekara mai zuwa saboda irin laifuffukan da suka aikata a baya yayin da suke riƙe da makaman gwamnati. Ambasada Ibrahim Kazaure, tsohon ministan ayyuka na musamman, ya bayyana goyon bayansa ga kiran na Obasanjo yayin wata tattaunawa da wakilinmu Abubakar Isa Ɗandago.
A gaskiya Najeriya ba ta yi sa'a shugabanni ba, domin hanni ɗin da nake faɗa.
Kamar me kake nufi?
Abin da muka yi wa Najeriya ya kamata duka mu a ɗaure mu.
Za ka iya ƙayyadewa daga wani wa'adi ka kawo?
Aka fara mulkin siyasa kawo ni yanzu, ya kamata duka a mu domin Satar da aka yi a ƙasar nan, da yadda na duba lokacin da aka tura na ambasada a Saudi Arabia, kuma ina duba Dubai, ina duba Qatar, kawai sun ishe ni ya ja mini kaimin da duk lokacin kuka da hawaye na in ce ni Ibrahim Musa Kazaure mun cuci Najeriya, mun cuci talakawan Najeriya.
Kamar me kai dogara da shi? Ambasada, ka fa yi minista a Najeriya, kuma kai ma fa a lokacinka har wasu alƙawura kai wa Najeriya cewa za a samu wutar lantarki mai ɗorewa, kuma lokacin nan ya zo ya wuce ba a samu ba. Gashi kuma yanzu a iya cewa gaskiya ce ta bayyana, duk halin naku iri ɗaya ne.
Wallahi in gaya maka gaskiya, duk halinmu iri ɗaya ne. Ba zan cire kaina ba, amma ya danganta ga iyakacin ƙarfinka a lokacin a gwamnati. A lokacin da muka yi yadda muka yi rawar ganinmu bai kai abin da ya kamata mu yi ba. Domin
Kamar ba ku samu dama ba ne yadda ya kamata?
Waɗansunmu ba su samu dama ba, waɗansunmu sun samu dama, irin wayewa kan ne ba ɗaya ba.
To yanzu da kake cewa gaba ɗaya waɗanda suka mulki Najeriya tun daga 1999 zuwa yanzu a kama, wa kake haskawa haka ne?
A ni ba wannan gwamnatin kaɗai ba. Duka ba mai komi ba. Inda mun yi komi da Najeriya ta canju a yanzu. Domin Najeriya power.
To yanzu kuma sai Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda 'yan bindiga suka halaka fararen hula 18 lokacin da suka kai hari kan wata majami'a da ke ɗauke da mutanen da suka rasa matsugunansu a yankin Djugu, inda suka samu mafaka. Kuma Muhammad Salisu Hamisu ya haɗa mana rahoto a kan wannan lamari.
Harin da ya faru ne a safiyar ranar Talata a garin Bayali Kilo da ke cikin lardin Ituri mai fama da tashe-tashen hankula, a yayin da mutanen da aka kashe ke tsakiyar barci a cikin majami'ar, inda suka nemi mafaka bayan da suka tsere wa wani harin da aka kai masu, kamar yadda majiyar ta tabbatar. Ɗaya daga cikin waɗanda suka tsira da rayukansu.